الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 61 a karatun littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sunayen Allah guda uku: Almugisu da Almuqitu da kuma Alkafi. Har yanzu dai muna cikin babin da ke bayani game da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ta fassaran ulama salaf, magabata na ƙwarai, Allah ya samu iya koyi da su. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 65, insha Allah. Malamin ya ce: wa min asma'ihi azza wa jalla ash-shahidu. Kuma daga cikin sunayen Allah mabuwayi mai ɗaukaka akwai ash-shahidu. Mun riga mun yi magana akan wannan suna a darasi na 54 da ya gabata. Babu shakka ash-shahidu min asma'illahi ta'ala athabita. Ash-shahidu yana cikin sunayen Allah da suka tabbata. Kuma mun gabatar da bayanin Ibn al-Asir wanda ya yi a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, yana juz'i na 2, shafin 513. Ibn al-Asir ya ce ash-shahidu yana ƙarƙashin sunan Allah al-Alim. Ya ce fa'iza tubira ilmu mutlaqan, idan ana la'akari da ilimin Allah, to sai a kira Allah al'alimu kawai, mutlaƙan, Allah masanin kowa da komi shine al'alim. To amma idan za a bambanta ilimin Allah, idza udifa ila al-umuri al-batina, idan za a danganta ilimin Allah ga al'amura da suke ɓoye ba waɗanda suka bayyana ba, idan ana so a ce Allah masanin ɓoye shine sai ka ji ana kiransa da suna kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, Alkhabiru. In ka ji an ce ma Allah Alkhabiru, ana nufin Allah masanin ɓoye. Wa idza udifa ila al-umuri zahira, idan ana so a danganta ilimin Allah ga abubuwan da suke bayyane ba na ɓoye ba, shine sai a kira Allah ash-shahidu. So kaga al-alimu shine al-khabiru shine ash-shahidu. Me ya bambanta su? Al'alimu shine Allah masani. In ka ce al'alimu to ka gama, wato Allah ya san komai. Amma idan kana bambanta ilimin Allah na ɓoye, in kana so ka yi bayani akan wannan, to sai ka ɗauko sunan Allah al-khabiru. Saboda ka duk inda ka ji Allah ya kira kansa da al-khabiru a cikin Alƙur'ani, wato ma'anarsa Allah masanin ɓoye, abin da ya ɓuya. Idan ka ji an ce ma Allah ash-shahidu, to ana nufin Allah masanin abin da ya bayyana. Idan aka ce al'alimu fa, to Allah masani mutlaƙan. Waɗannan sunaye guda uku sun tabbata a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun yi magana a kansu gaba ɗaya, al'alimu da ash-shahidu da al-khabir. To bayanin malamin ya ce, idan aka ce ma Allah ash-shahid, ai ash-shahidu alal ibadi, Allah shine mai shaida akan bayi, bi a'malihim, ta ayyukan da suke gudanarwa, wa ahwalihim, da kuma halayensu. Wato duk abin da muke yi Allah yana shaida, bi ma'ana ya sani, sani na me? Sani na zahiri. Duk abin da kake yi Allah ya sani, sanin na zahiri. A inda muke zaune ɗin nan, abin da muke yi a yanzu Allah ya sani, sani na filla filla.
Shine ma'anan ash-shahidu. To sai ya ba da misali da aya ta 61 ta suratu Yunusa. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai buwaya da ɗaukaka ya ce, wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna shuhud alaikum shuhudan istufiduna fi. Hakika wannan aya tana tabbatar da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala game da duk abin da ke aukuwa a duniya. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin, an fara da manzon Allah, an fara da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai rasulullah, babu wani abu da za ka yi face muna gani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da kake yi muna gani. Sannan sai aka dawo kanmu, wala ta'maluna min amalin, ku kuma babu aikin da za ku yi illa kunna alaikum shuhudan, face mun kasance masu shaida a kanku, iz tufiduna fihi, a lokacin da kuke kwarara cikin wannan aikin. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fil ardi wala fis sama. Yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani abin da ke nesa da Allah mahaliccinka, kama daga ƙwayan zarra. Ƙwayan zarra ba ta nisa ga Allah. Shine Allah ya ce a nan duniya ƙwayan zarran take ko a sararin samaniya, wala asgara min zalika, babu ma abin da yafi ƙwayan zarra ƙanƙanta, wala akbara ko abin da yafi ta girma, illa fi kitabin mubin, face dama wannan yana cikin littafi mabayyani, an riga an rubuta shi. Kai kana da nisa daga zatin Allah, amma shi Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake nesa gare shi. Ilimin Allah ya isa ga kowa da komi, a ko'ina mutum yake Allah ya san shi. Shi ne ma'anan sunan Allah ash-shahidu. Sai malamin ya ce, fayan baki li kulli amilin, ya kamata ga duk wani mai yin aiki, arada amalan da ya yi nufin zai aikata wani abu, sagural amal au kabura, shin aikin ƙarami ne ko babba, duk wanda ya yi nufin zai aikata wani abu, an ya kifa waƙafatan, ya kamata ya tsaya ya ɗan yi tsayuwa inda dukulihi fihi, a lokacin da zai shiga wannan aikin. Fa ya'lamu anna Allah shahidun alai, da farko ya sani cewa Allah fa yana shaida a kansa. Wato duk abin da za ka aikata a matsayinka na musulmi, to ka zauna ka yi makanka faɗa, ka tuna wannan sunan na Allah ash-shahidu. Duk abin da za ka aikata, kafin ka yi abin ka ɗan tsaya a matsayinka na musulmi, ka yi tunani, Allah fa yana shaida. Fa yuhasibu nafsahu, saboda aka sai mutum ya makansa hisabi. Fa in kana dukhuluhu fihi lillah, idan shiga wannan abin zai yi domin Allah ne, madha fihi, kaga sai ya ci gaba. Wa illa, in ko ba don Allah zai yi abin ba, radda nafsahu an dukhuli fihi, sai ya mayar da ransa kar ya yadda ya shiga wannan abin, wa tarakahu, kuma ya bashi. Wato wannan shine ma'anar koko shine fa'idar ka san sunan Allah a shahidu. Fa'idar sanin sunan Allah a shahidu shine ka riƙa tuna ma kanka Allah yana shaida. Idan ku Allah yana shaida, duk abin da za ka yi to ka tuna wannan. Allah yana ganin ka, ba inda za ka shiga ka ɓuya, Allah ya sani. Shine abin da wannan aya take faɗa. Wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fi. Allah ka tsare mu. To sai ya ce wa min asma'ihi al-muqitu, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kuma akwai al-muqitu. Al-muqitu wato Allah mai ciyar da halittu shine al-muqitu, fassara guda. A yanda malamin ya fassara ya ce yunzilul aqwata lil khalqi, Allah shi yake saukar da abinci ga halittunsa. Wa yaqsimu arzaqahum, Allah shi yake raba arzikin halittunsa. Wannan shine ma'anan al-muqitu, Allah al-muqitu, Allah mai ciyar da halittu. Allah shi yake saukar da abinci ga dukkan wata halitta, shi yake rabon arziki.
Wakila kuma an ce almuqitu, ma'anar almuqitu alqadir, shine Allah mai iko. Allah mai iko shine alqadir, fasara ta biyu. Wa fi ba'd riwayat, a cikin wasu riwayoyi kuma aka ce almughisu, Allah mai agazawa, bilgaini, ya zo da harafin gainun, shine almughisu. Wato akwai wani abu muhimmi da ya kamata mu sani. A farkon musulunci, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwarsa ya tafi, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, Allah ya kara musu yarda. A wannan lokaci rubutun da kake gani na larabci ɗin nan ba haka suke yi ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin khulafa'ur rashidun, babu wasali kuma babu ɗigo. Kalma ba ta da wasali, kalma ba ta da ɗigo. Kaga yanzu nunun akwai ɗigo, ya'un akwai ɗigo, ta'un akwai ɗigo, gainun akwai ɗigo. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Zamanin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali duk babu. Ana nan su Larabawa sun riga sun san kalmar su, don haka ba su da ma buƙatar ɗigo ɗin bare wasalin, ba su da ma buƙatar shi, saboda larabcin kamar ɗabi'a ce gare su, ba zai ma yiwu ne ka canza kalma ba. To amma da ke musulunci yana faɗaɗa, musulunci yana faɗaɗa, yana shiga ƙasashe, sai aka samu ƙabilu na shigowa. Shigowan ƙabilu cikin musulunci ɗin nan, musamman zamanin Sayyidina Ali, da yake musulunci ya shiga har Rasha, ya tafi har China, zamanin Sayyidina Usman ma kafin zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Saboda haka ƙabilu da dama sun shigo cikin musulunci, kuma ƙa'ida ta musulunci, Allah ya riga ya tabbatar da Alƙur'ani littafi ne na larabci, Allah ya faɗi wannan. Saboda haka ba ya yiwuwa ka karanta Alƙur'ani da Hausa ka ce kana da lada a wajen Allah, dole ka koyi larabci. To ta nan ake sa aka fara samun kurakurai, saboda mutane idan an rubuta kalma ba su iya ganewa. Kamar misali almuqitu, idan babu ɗigon ta'un, babu ƙafun, babu ɗigon ta'un, babu ɗigon ya'un, babu ɗigon ta'un, wani zai ce mar almughisu, la shakka, domin tsarin rubutun ɗaya ne, zai ce masa almugisu. Don haka yasa kaji yake cewa wa fi ba'dhin riwayati, wasu sashen riwayoyi, yana nufin hadisin da ya zo da sunayen Allah ɗari ba ɗaya. Shi wannan hadisin da ya zo da sunayen Allah ɗari ba ɗaya sai ya samu riwaya daban-daban. A wannan riwaya zaka ga an sa almugisu, a wancan riwaya zaka ga an sa almuqitu maimakon almugisu. Saboda me? Saboda lokacin sahabbai babu ɗigo, babu wasali. Wato sai da aka kawo zamanin Abdulmalik bin Marwan, shi kuma ya fara shugabancinsa hijira, wato hijira ta 65, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 54. Sai da manzon Allah ya rasu da shekara 54, Abdulmalik bin Marwan ya zama shugaba. A wannan lokaci ya sanya Alhajjaj bin Yusuf, yana cikin gwamnoninsa, ya ba shi aikin ya nemi masana waɗanda za su gyara rubutun larabci a daina samun kuskure wajen karatun Alƙur'ani saboda rashin ɗigo da wasali ɗin nan. Cikin ikon Allah, dama akwai Abul Aswad ad-Du'uli wanda ya riga tun a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tsara ɗigo ɗin. Waɗanda Alhajjaju ya zaɓa mutane guda biyu waɗanda masana ne, akwai Nasr bin Asim al-Laifi, akwai Yahya bin Ya'mur. Masana ne na haƙiƙa game da Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zaɓe su, ya ba su wannan aiki, sai zamanto kuma su ɗalibai almajiran Abul Aswad ne. Abul Aswad kuma almajirin Sayyiduna Ali bin Abi Talib ne. Kai ana ma cewa Sayyiduna Ali ne ya fara kawo, ya fara karantar da Abul Aswad tsarin yadda ya kamata a rubuta kalmomi ta inda za a kawar da barna.
Wanda shine asalin masomin nahau. Saboda haka a wannan lokaci sai aka sanya ɗigo da sauransu. Amma wasali sai a zamanin Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, wanda kusan shine kakan duk wani ilimi da ke da alaƙa da Larabci. In kana maganar ilimin nahawu, ilimin al'arud da sauransu, duk shi ya kirkiro. Cikin hikimar Allah shine wanda ya tsara wasulla na kalmomi. To shikenan sai aka magance wannan matsala. Don haka yanzu zaka iya karanta almugisu, almuqitu, zaka bambanta. Amma a wancan lokaci baka iya bambantawa, sai wanda ya san asalin maganar yanda ta fito daga bakin wanda ya ruwaito wannan hadisin. Don haka yasa ita wannan kalma almuqitu, shi malamin yake bayani cewa akwai riwayar da aka samu da take nuna almugithu a maimakon almuqitu. Idan aka ce almuqitu, Allah mai ciyar da halittu. Idan aka ce almugisu fa, almugithu, Allah mai agazawa. To kowannensu ya samu dalilai waɗanda suke ƙarfafa cewa ba laifi ba ne a danganta Allah subhanahu wa ta'ala da almughith. Haka nan kuma ba laifi ba ne a danganta shi da almuqitu. Misali na farko, wanda matsaloli kamar guda huɗu ne. Na farko shine mu ɗauki almughisu, wanda yake ƙoƙarin tabbatar da shi a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka ya taho cikin wasu riwayoyi na hadisin da aka samu wanda ke jera sunayen Allah 101. A cikin waɗannan riwayoyi an samu almughisu. A nan shi kansa mai littafin nan yana tabbatar da almughisu a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shi kadai ba ne, akwai al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi shi ma yana tabbatar da al-Mughith yana cikin sunayen Allah. Sannan akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa an-Nuniyya, in ka dubi al-Kafiyatu Shafiya, ya ce wa huwa al-mughithu li kulli makhluqatihi wa kadha yujibu igathatan lahafani. Ya sanya shi a cikin baitoci na waƙa na aqida. Wa huwa al-mughithu li kulli makhluqatihi, wato Allah shine mai agazawa ga dukkan halittunsa, wa kaza yujibu igathatan lahafani, haka nan kuma Allah yana amsa kiran wanda aka zalunce shi. Wato shine igatha, yana agaza ma kiran wanda aka zalunce shi. Idan ya kira Allah sai Allah ya agaza mishi. Saboda haka Ibnul Qayyim yana cikin malaman da suke tabbatar da al-mughithu yana cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Al-mughithu wato Allah mai agazawa. To daga cikin magabata akwai al-Imam al-Halimi a littafin sa al-Minhaj li Shu'ab al-Iman, yana juz'i na farko shafin 204. Sannan akwai Ibn Taymiyyah, shi ma yana tabbatar da al-mughithu yana cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Kamar misali a littafin sa Majmu'u Fatawa, mujallal na farko shafin 108, ya ce qala al-ulama'ul musannifuna fi asma'illahi ta'ala, malamai waɗanda suka rubuta littafai akan sunayen Allah Maɗaukaki, malamai da suka rubuta littafai akan sunayen Allah Maɗaukaki, domin magabata sun rubuta littafai akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda tauhidi baya cika dole sai an tabbatar da sunayen Allah da siffofinsa tun zamanin farko. Saboda haka yasa malaman farko, kamar yadda ka san fiqihu yake da muhimmanci, ka san yadda za ka yi alwala, yadda za ka yi sallah, to haka kuma yake da muhimmanci ka san waye Allah, ka san sunayensa da siffofinsa, domin in ka sani yana da wuya ma ka tinkari shirka. Akasari abin da ke sa mutane su kai ga shirka rashin sanin ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma daga sunayensa da siffofinsa ake sanin Allah. Don haka yasa malaman farko sukan ba da himma ta wajen rubuta littafai akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyyah yana magana a kansu, ya ce malaman da suka ba da himma wajen rubuta sunayen Allah sun ce yajibu ala mukallafin, wajibi ne akan mutum, an ya'lama alla giyatha wala mughitha alal itlaqi illa Allah. Duk malaman da suke rubuta littafan da suka yi magana akan sunayen Allah sun ce wajibi ne akan duk baligi, wajibi ne akan musulmi namiji ko mace ya sani cewa babu mai agazawa Ga ɗan adam sai Allah shi kaɗai. Wajibi ne musulmi ya san da wannan. Wa anna kulla gausin famin indihi. Duk wani agaji ma da ka samu, to ka sani daga wurin Allah ne. Ko da ma ba Allah ka roƙa ba ka samu agajin, to wajibi ne ka sani ba mai iya agaza ma ɗan adam sai Allah. Don haka wannan agajin ma da ka samu ya dai biyo ne ta wata hanya, amma Allah ne ya turo maka. Musulmi idan bai san da wannan ba, to da sauran shi. Ka'ida ce, malaman farko sun tabbatar da haka. Sai ya ci gaba da cewa, ƙalu, sun ce, min asma'ihi, daga sunayen Allah ta'ala akwai almugithu wal giyasu. Kaga ya tabbatar kenan. Ibn Taymiyya ya ce malamai waɗanda suka rubuta littafan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala sun ce daga sunayen Allah akwai almugithu da kuma algiyasu. Kaga kana iya sa ma ɗanka suna Abdul Mugisi kenan, saboda in dai aka tabbatar da almugisu yana cikin sunayen Allah, to kaga kenan don an sanya suna Abdul Mughith ba laifi ba ne. Sai ya daɗa tabbatar da dalilinsa, ya ce wa ja al-mughith fi hadisi Abi Huraira. Ai an samu kalmar al-mughisu a hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, shine hadisi na 44. A cikin sunayen Allah da suka zo a wannan hadisin aka ce albaki, alwakilu, almajidu, sai almughisu. Shine bayanin Ibnu Taymiyya. Yace kaga an samu almughisu kenan a hadisi daga Abu Huraira. Qalu, malamai suka ce, wajtama'atil ummatu ala zalika. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ittifaki akan haka, inji Ibnu Taymiyya. Wato duk malamai sun yadda Allah almugisu ne. Sai ya ba da misali da Abu Abdullahi al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi, wanda ya rasu a hijira ta 403, shekara 1039 da suka wuce. Allah ya masa rahama. Al-Imam al-Halimi ya ce al-giyathu huwa al-mughisu wa aksaru ma yuqalu giyasul mustaghithina. Idan za a roƙi Allah ce, ya Allah mai agaza wa masu neman agaji. Menene ma'anan agaji? Me ya bambanta neman agaji da neman taimako? Akwai bambanci. Yana da kyau mu sani, wanda Ibn Taymiyya ya yi magana a kansa a Majmu'u Fatawa, yana mujallar na farko shafin 101, ya ce al-igatha, wato agaji ko al-istighatha, shine neman Allah ya kawar maka da wani tsanani, shine neman agaji. Idan aka ce wani yana neman agaji, to ya shiga ƙaƙanikayi, yana neman a kau da shi. Wani shi ake nufi da neman agaji. Amma idan aka ce neman taimako fa, baka shiga damuwa ba, kana da buƙata ne kake so Allah ya biya maka. So akwai bambanci tsakanin neman agaji da neman taimako. Neman taimako kana neman a tallafa maka ne akan wata bukatarka, amma ba damuwa ka shiga ba. Amma idan aka ce yana neman agaji, to ya shiga wata musiba, ko ya shiga damuwa, ko ya shiga cuta, rashin lafiya, wata musiba, to sai a nemi agajin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan aka ce ana neman taimako, to biyan buƙata ne. Su kaga da bambanci. Ya ce wa ma'anahu almudriku ibadahu fi shada'idi idza da'awhu. Idan aka ce ma Allah almugisu, wato ana nufin Allah mai riskar bayi da taimakonsa idan sun shiga tsanani a lokacin da suka kira shi. Wa mujibuhum wa mukhallisuhum, Allah mai amsa musu, Allah shine wanda ke kuɓutar da su. Wanda shine ma'anar almugisu, wanda ya zo cikin bayanin malamai da yawa. Wannan hakika ita ce fassaran neman agaji wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka dubi Fathul Bari na Ibn Hajar, mujallar na biyu, shafi na 581, Ibn Hajar ya ce gasa Allahu ibadahu gaithan wa giyathan. Ma'anar al-istighatha tana zuwa biyu in ka lura da Alqur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Neman agaji yana zuwa da ma'ana biyu. Al-gaithu yana zuwa da ya'ani gasallahu ibadahu bi ma'ana saqahumul matara, ruwan sama yana zuwa da ma'anar algaisu, wanda ya tabbata a hadisi da kuma ayar Alqur'ani. Sannan kuma al'i'ana bi ma'ana ijaba lid-da'wa, shi ma Yana zuwa da ma'anar algaufu. Agasahum bi ma'ana ajaba du'a'ahum. Idan aka ce Allah ya agaza musu, Allah ya sauka musu da ruwan sama, ko kuma Allah ya kawar musu da wata damuwa, ɗayan biyu ne. Wannan shine abin da zaka samu cikin Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo kamar inda Allah yake magana a yaƙin Badar, idh tastaghithuna rabbakum, wanda yana nuna neman agaji saboda ruwan sama. Allah ya saukar da ruwan sama sai ya kira shi da sunan algaisu. Don haka Ibn Hajar ya ce yuqalu gatha wa agatha bi ma'anan, ko dai a ce Allah ya ba da ruwan sama a matsayin algaisu, ko a ce Allah ya agaza a matsayin algaisu. To mu dawo karatu har yanzu. Ya ce wa fi aksarin riwayati, a cikin mafi yawan riwayoyin da aka samu na asma'ullahi husna, sunayen Allah, almubinu, kaga maimakon almuqitu, wata riwayar sai ka rasa almuqitu sai ka ga almugisu, a wata riwayar fa sai ka ga almubinu, Allah mabayyani shine almubin. Kuma wannan riwayar tana almustadrakul Imam al-Hakim, hadisi na 44, inda hadisin Abu Huraira, inda annabi inda ya jera sunaye ya ce zul jalali wal ikram, al maula, an nasiru, al haqqu, al mubinu. So kaga a nan maimakon al mugisu sai aka samu al mubinu. Shine sai malamin ya ce wa fi nuskhati, a nawa kofi din, in ji mai littafin nan, kaga shi kansa yana da kofi na sunayen Allah. Wato kofin da yake nufi ba na littafi kawai ba, la, na riwayar da shi kansa ya ruwaito. A riwayar da shi kansa ya ruwaito ya ce ya zo da almuniru, almuniru a maimakon almugisu, a maimakon almuqitu, a maimakon almubin, sai aka samu mai almunir. Wato ma'ana an samu bambancin riwaya ta inda aka wato kawo sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ɗin nan. Ya zo bin nuni war ra'i, ya zo da harafin nunun da kuma ra'un ko? Wannan riwayar ta zo a Sunan Ibn Majah da kuma Sunan Tirmizi, yanda hadisin ya zo: al'abadu, al'alimu, as-sadiqu, an-nuru, al-muniru. Yanda riwayar ta zo kenan, an-nuru, al-muniru. Amma in ka lura wannan riwayar jama'a ba su santa ba. Akasari riwayar da munan muke amfani da ita ta wajen sunayen Allah ɗari ba ɗaya, riwaya ce ta al-Imam Tirmizi. Wannan riwayar da ta zo da annuru da almunir ita ma bata inganta ba, tana da'ifu Sunan Ibn Majah, ita ce hadisi na 776, haka nan tana da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 1943. Ya ce wa fi riwayatul Walid bin Muslim, a riwayar sunayen Allah ɗari ba ɗaya, riwayar Al-Walid bin Muslim an Shu'aibu bin Abi Hamzat al-Umawi, wanda ya karɓo daga Shu'aibu bin Abi Hamza al-Umawi. Shi wannan Shu'aibu bin Abi Hamza al-Umawi tabi'u tabi'ina ne, ya yi karatu wajen al-Imam Zuhri da Nafi'u Maula Ibn Umar, wanda malamin al-Imam Malik bin Anas, Allah madaukake musu rahama. Ya jera sunayen Allah subhanahu wa ta'ala Shu'aibu bin Abi Hamza, sai ya ce akwai al-Mugisu. Wato kalmar al-Mugisu ta zo ta riwaya ta al-Walid bin Muslim da ya karbo daga Shu'aibu bin Abi Hamza al-Umawi, wannan riwayar hadisin Abu Huraira, ta wannan layin, ta wannan isnadin an samu kalmar al-Mugisu. Sai ya ce amma a wannan riwaya din walaysa fihi, babu sunan Allah al-Burhanu, domin akwai riwayar da ta zo da al-Burhanu cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce a wannan riwayar babu al-Burhanu walal ayyidu, wannan kuskure ne, ba ya'un ba ne, ba'un ne. Walal abadu, domin akwai al'abadu a cikin riwayoyin da aka samu na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka gani a Sunan Ibn Majah, al'abadu, al'alimu, as-sadiqu, an-nuru, wato al'abadu a matsayin sunan Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma a wannan riwayar babu. Yana Sunan Ibn Majah, kitabu du'a, babu asma'illahi azza wa jalla, hadisin Zuhairu bin Muhammad at-Tamimi ya taho da al-mubinu, al-burhanu da al-abadu. Wannan duk suna cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, amma kaga babu wannan a riwaya da ta zo a Sunan Tirmizi. Saboda haka yasa da yawa ba mu san waɗannan a cikin sunayen Allah ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 218, Ibn Hajar ya ce wa amma riwayatul Walid an Shu'aib, wannan riwaya da shi malamin nan yake magana a kanta, ya ce riwayar Al-Walid bin Muslim an Shu'aib bin Abi Hamzat al-Umawi, idan ka tara inda za ka rubuta sunayen hadisai da aka ruwaito sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ka kawo misali riwayar Ibn Majah, riwayar al-Imam Tirmizi, riwaya ta Ibn Abi Shayba, kai ta rubuta su, riwaya ta al-Imam al-Hakim, kai ta rubutawa, kai ta rubutawa, zaka gane isnadi din, wannan isnadin daban da wancan, wancan daban da wancan. Shine Ibn Hajar ya ce daga cikin riwayoyin da aka samu na sunayen Allah, ko da shike dukkan su su inganta ba. Wannan shine farkon maganar mu akan sunayen Allah subhanahu wataala. Duk wani hadisi da kaga an yi maganar sunayen Allah a jere ɗari ba ɗaya, wannan hadisin bai inganta ba. Wannan shine ka'ida ta farko da ya kamata mu sani. Amma duk da haka, saboda adalcin malaman hadisi, Ibn Hajar ya ce inda za ka kwatanta riwayoyin kuma, to za ka ga riwaya ta Alwalid bin Muslim an Shu'aibu bin Abi Hamza, wannan riwayar hiya aqrabu turuqi ila sihhati, ita ce hanyar da ta fi kusa da inganci. Saboda haka yasa ya ce wa alaiha awwala galibu man sharahal asma al-husna. Akasari waɗanda malaman da suka yi sharhin sunayen Allah zaka ga suna aiki ne da wannan riwaya ta Al-Walid bin Muslim da ya karbo daga Shu'aib bin Abi Hamza al-Umawi, wanda ya zo da hadisin Asma'ullahi al-Husna, duk da cewa ita kanta wannan riwayar bata inganta ba. Sai ya ce wa fi riwayatu Shu'aib, a riwaya ta Shu'aib bin Abi Hamza al-Umawi har yanzu akwai ar-raqibu a sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa fi riwayatu Zuhair bin Muhammad at-Tamimi, amma a riwaya ta Zuhair bin Muhammad at-Tamimi shi kuma haddasa an Musa bin Wardan al-Misri, shi wannan shi ma tabi'ut tabi'ina ne, kamar yadda Shu'aib bin Abi Hamza al-Umawi shi ma tabi'ut tabi'ina ne. Shi Zuhair bin Muhammad at-Tamimi ya yi karatu wajen Musa bin Wardan al-Misri, almajirin Abu Huraira. So kaga mutum ɗaya ne tsakanin shi da sahabin manzon Allah, mutum ɗaya ne kawai. Ya yi karatu wajen Ibnu Abi Mulaika. Ibnu Abi Mulaika kuwa ya ga sahabbai sun fi mutum 50. So kaga ya ga tabi'i, tunda ya ga tabi'i, tabi'in da ya ga sahabi. Domin duk sa'ilin da ilimi ya fi kusa da sahabbai, za ka samu wannan ilimin ya fi kusa da inganci. To sai ya zama waɗannan riwayoyi guda biyun sun fi ƙarfi, riwaya ta Shu'aib bin Abi Hamza al-Umawi da riwaya ta Zuhair bin Muhammad at-Tamimi, kuma dukkansu sai ya zama an ɗan samu saɓani. A wancan riwaya ta Shu'aib bin Abi Hamza al-Umawi aka samu ar-raqibu a cikin sunayen Allah. Mun yi magana a kansa a baya, Allah mai lura da komai shi ne ar-raqibu. Amma a riwaya ta Zuhair bin Muhammad at-Tamimi ya ce sai aka samu alƙaribu. So kaga akasi. Me ya kawo haka? Saboda rashin wasali da ɗigo a wancan lokaci. Domin in ka lura, arraqibu in ka juya shi zai zama alƙaribu. Suna kusanci ta wajen tsarin rubutu. Amma da yake lokacin da aka samu wasulla da ɗigo, sai zama wannan mushkila ta riga ta kau, amma kuma an riga an samu bambanci. Saboda wani idan ya ɗauki karatu rubutawa zai yi, wani in ya ɗauki karatu a hadda zai bashi, wanda ya bashi a hadda zai iya faɗansa daidai, wanda ya rubuta shi ko lokacin ba wasali, in ya zo karantawa ko shi ko wani yana iya ɗauka maimakon arraƙibu ya juya shi ya koma alƙaribu. Ta inda aka samu bambanci kenan. So don haka za ka gani a wata riwayar ta sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai arraƙibu, wata riwayar kuma sai a nuna alƙaribu. Alƙaribu Allah mai kusanci.
Wancan kuma ar-raqibu, Allah mai lura da bayinsa. Bayani ya gabata a darasi na 33 game da waɗannan sunayen ar-raqibu da al-qaribu, mun yi magana akan su a baya. Darasi na 33 a wannan littafin. Hadisi ya zo a Sunan Ibn Majah, kitabu du'a, ta inda aka samu al-qarib, wato shine riwaya ta Muhammad bin Zuhairu bin Muhammad at-Tamimi. Riwaya tana Sunan Ibn Majah. Yanda ya jera sunayen Allah sai ya ce al-hayyul qayyum, al-qadiru, al-qahiru, al-aliyu, al-hakimu, al-qaribu. Kaga yanda ya kawo nashi. Amma in ka dawo Sunan Tirmizi, kitabu da'awat, babu ma ja'a fi aqdi tasbih bil yadi, hadisin da al-Imam Tirmizi ya kawo na sunayen Allah, riwayar da ta biyo ta Shu'aib bin Abi Hamza al-Umawi, sai ya ce al-aliyu, al-kabiru, al-hafizu, al-muqitu, al-hasibu, al-jalilu, al-karimu, ar-raqibu, maimakon al-qaribu. So kaga sai aka samu bambanci. Amma duka riwayoyin guda biyu ba su inganta ba, kamar yadda muka ce wannan zaka same shi a Da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 3507, ɗayan kuma yana Da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 776. Sannan a Sahihu Sunan Sahihu Ibn Khuzaima, littafin hadisin Ibn Khuzaima, ya kawo riwayar Safwan bin Salih al-Thaqafi, Safwan bin Salih al-Thaqafi, wanda shi kuma ya karɓo hadisi wajen Al-Walid bin Muslim, wanda shine Ibn Hajar yake cewa riwayarsa ta fi inganci, wanda kuma ta bambanta ita ma ta inda ta zo da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. A nashi riwayar sai ya ce Alhakim a maimakon Alhakimu. Saboda haka a wani littafin sunayen Allah ba za ka ga Alhakimu ba, sai dai Alhakimu. To a nashi riwayar Alhakim ya kawo maimakon Alhakim, sai ya kawo Alqarib a maimakon Arraqib, ya kawo Almaula a maimakon Alwali, ya kawo Al'ahadu a maimakon Almugni. A wata riwayar ba za ka ga Almugni ba, sai dai Alganiyu. So kaga riwayoyin sun zo da bambanci ta wajen sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ala kulli halin, kamar yadda muke nanatawa, hadisin bai inganta ba. Muna la'akari ne da sunan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya samu hujja ta ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi. Kamar yadda malamin nan ya jera waɗannan sunayen, an samu bambanci ta wajen riwayoyin da aka kawo na waɗannan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wata riwayar a samu Almugis, wata riwayar a samu Almuqit, wata riwayar a samu Almubin, wata riwayar a samu Almunir, wata riwayar Al'abadu da Alƙarib da Alraƙib. Sai ya yi ƙoƙarin ya tabbatar mana wato sunan Allah subhanahu wa ta'ala a tsakaninsu wanda ya fi inganci ta sashin hadisai da aka zo shi. Shi ne malami ya ce, ƙala ba'abul ulama'i, wani daga cikin malamai yana cewa, al-mahfuzu, wanda aka kiyaye daga cikin waɗannan sunaye, inna ma huwa, wato shine al-muqitu bil qafi. Al-muqitu bil qafi, kaga ya zo da harafi na qafun. Wannan kalma ta al-muqit ita ce tafi inganta daga cikin riwayoyi da aka samu na sunayen Allah subhanahu wata'ala. Malamin da yake magana a kansa shine al-Imam Ibn Hibban. In ka dubi Sahihu Ibn Hibban, zaka ga hadisin da ya kawo shine hadisin 808. Ya jera sunayen Allah: Al-Gafuru, Ash-Shakuru, Al-Aliyu, Al-Kabiru, Al-Hafizu, sai Al-Muqitu. Waɗannan yana nuna cewa su ne suka inganta da wato cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wadda dai wannan riwayar ita kanta malamai suna magana akan rauninta. Hadisin yana Da'iful Jami'is Sagir, shine hadisi na 1946. A littafin Sunan Tirmizi, kitabu da'awat, yanda hadisin ya zo: Al-Aliyu, Al-Kabiru, Al-Hafizu, Al-Muqitu, Al-Hasibu, Al-Jalilu, Al-Karimu, Al-Raqibu. Saboda haka riwayar da ta zo da Al-Hafiz da Al-Muqit da kuma riwayar da ta zo da Al-Raqib, waɗannan riwayoyin Wato su ne suka fi ɗan kusa da inganci ta bayanin malamin. Illa dai duka ruwayoyin suna da rauni. Ta al-Imam Ibn Hibban tana da'iful Jami'i Sagir, ta al-Imam Tirmizi tana da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 3507, ta Ibn Majah tana da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 776. To don haka hadisin yana da rauni. Za mu iya cewa almuqitu yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ko a'a? A nan kalma ta almuqitu ta zo a cikin Alƙur'ani, ta zo sau ɗaya a cikin Alƙur'ani, yana Suratun Nisa'i aya ta 85, ayar da Allah Maɗaukaki yake cewa: man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Wannan dalilin yasa aka samu malamai waɗanda ke tabbatar da almuqitu a cikin sunayen Allah Maɗaukaki, saboda kalmar ta zo a cikin Alƙur'ani. Sai dai ta wajen fassaran kalman nan ma an samu saɓani, wanda sai da aka samu fassara har kashi huɗu, inda za ka duba littafan tafsiri za ka gani. Me ake nufi da almuqitu ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Farko, abin da shi malamin ya yi magana a nan, yana cewa almuqitu shine Allah mai ciyar da halittunsa, wanda shine farkon bayaninsa. Yana cewa Allah mai ciyar da halittunsa, yunzilul aqwata lil khalqi, Allah shi yake saukar da abinci ga halittunsa. To wannan fassara guda kenan na kalma ta almuqit. Idan aka ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Allah ya kasance mai ciyarwa ga dukkan komai. Wato duk wanda abun da ka sani, Allah shi ke ciyar da shi. Hakika an samu sabanin fassara, sai da aka samu riwaya har kashi huɗu game da wannan kalma ta al-muqit, wanda ta zo a cikin Alkur'ani kuma an danganta ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A ce ma Allah al-muqit. Misali, a Lisanul Arab, littafin Ibn Manzur, juz'i na 12, shafin 214, Ibn Manzur ya ce wa fi asma'illahi ta'ala al-muqitu, daga cikin sunayen Allah maɗaukaki akwai al-muqitu. To sai yayi ƙoƙarin kawo fassaran da salaf suka yi ma wannan kalma ta al-muqitu. Da farko ya zo da bayanin al-Imam Abu Ishaq Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj, wanda ya rasu a hijira ta 311, shekararsa 1131 da mutuwa. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Kaga yana cikin daɗaɗɗun malamai. Al-Imam Zajjaj ya kawo fassara guda biyu. Ya ce innal muqita bi ma'ana al-hafiz wal hafiz. Idan aka ce ma Allah al-muqitu, to yana ɗaukan ma'anar al-hafizu da kuma al-hafiz, Allah mai tsarewa shine al-muqitu. Idan aka ce ma Allah mai tsarewa, sai ya ce li'annahu mushtaqqun min al-qawti ma'khudhun min qawlihim quttu ar-rajula, ya'ni aqutuhu idha hafiza nafsahu mimma yaqutuhu. Wato idan mutum ya tsare kansa akan yi amfani da wannan kalma. Wato kalmar al-muqitu da al-hafiz suna da kusancin ma'ana. Saboda haka idan aka ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, yana ɗaukan ma'anar Allah ya kasance mai tsarewa akan dukkan komai. Allah mai tsarewa akan dukkan komai. Sai ya ce fa ma'anar muqitu ala haza alhafizu alladhi yu'ti shay'a ala qadri alhajati min alhifzi. Wato Allah shine mai tsarewa, Allah shi yake ba mahalittunsa gwargwadon tsaro da suke buƙata, gwargwadon tsaro da suke buƙata. Wato alladhi yu'ti aqwatal khala'iq, Allah shi yake ba da abincin halittu gaba ɗaya gwargwadon abin da kowace halitta take buƙata. Sai ya ce wa ala hadha, akan wannan fassara ne aka ɗora ayan nan ta 85 ta Suratul Nisa'i, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Idan aka ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, al-Imam Az-Zajjaj ya ce ma'anarsa wa kana Allahu ala kulli shay'in hafizan, Allah ya kasance mai tsarewa akan dukkan komai, yana tsare dukkan komai ya bashi abincin gwargwadon yadda yake buƙata.
Kaga an samu fassara guda biyu kenan. Na farko, idan aka ce ma Allah al-muqitu, ana nufin Allah mai ba da abinci ga halittu. Na biyu, idan aka ce ma Allah al-muqitu, ana nufin Allah mai tsare halittunsa baki ɗaya. Sai na uku, fassara ta uku, ya kawo bayanin Abul Hussein Ahmad bin Faris. Ahmad bin Farisin wato ya rasu a hijira ta 395, shekararsa 1047 da mutuwa. Allah maɗaukake ji kansa. Ya ce, Ibn Faris ya ce, Al-muqitu al-muqtadiru wal-muqitu al-hafizu, ya'ani al-hafizu. Idan aka ce ma Allah al-muqitu, ana nufin Allah mai iko, kaga fassara ta uku kenan. Idan aka ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, ana nufin wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Fassara ta uku kenan. Idan aka ce Allah mai ciyarwa ne ga dukkan komai, na ɗaya. Na biyu, Allah mai tsarewa ne ga dukkan komai, na biyu kenan. Na uku, Allah mai iko ne akan dukkan komai, fassara ta uku kenan. Wanda shi ma al-Imam Zajjaj ya kawo wannan fassara a littafin Tafsiru Asma'illahi al-Husna, shafi na 48. Yana cewa qala ahlul lugati innal muqita al-muqtadiru ala shay'i. Idan aka ce ma Allah al-muqitu, yana ɗaukan ma'anar Allah mai iko akan abu. Sai fassara ta huɗu, ita ce fassarar Yahaya bin Ziyad al-Farra'u. Ya rasu a hijira ta 207, shekaransa 1235 da mutuwa. Allah Maɗaukaki ya ji kansa. Yahya bin Ziyad al-Farra yana cikin masana, manyan masana, wanda zaka ga bayanin sa littafin Mukhtaru Sihah, yana juz'i na farko, shafin 262. Yace al-muqitu al-hafizu lish-shay'i wa shahidu lahu. Idan aka ce ma Allah al-muqitu, ana nufin Allah mai shaida akan abu. Wannan ita ce fassara ta huɗu, wanda yana daga cikin fassaran Abdullah bin Muslim ibn Qutayba ad-Dinawari. Shi ma yayi wannan fassara din. Shi ma Ibn Qutayba yana cikin magabata, shine mai littafin Garibul Qur'an. Shi ma yana da littafin da ya fassara kalmomin Alqur'ani. Ya rasu a hijira ta 276, shekaransa 1176 daga mutuwarsa. Allah maɗaukake masa rahama. In ka dubi Garibul Qur'an, shafi na 132, ya ce al-muqitu ash-shahidu lish-shay'i al-hafizu lahu. Fassara huɗu kenan. Don haka idan aka ce ma Allah al-muqitu, yana ɗaukan fassara kashi huɗu da salaf suka yi ma wannan kalma. Na ɗaya, idan aka ce ma Allah al-muqitu, Allah mai ciyar da halittu. Na biyu, Allah mai tsare halittu. Na uku, Allah mai iko akan halittu. Na huɗu, Allah mai shaida akan halittu. Waɗannan fassarori duka salaf sun gabatar da bayani akai. A illa dai daga cikin fassarorin nan, wace fassara ce tafi inganci? Nan ma yana da kyau a sani wace fassara ce tafi inganci daga cikin waɗannan fassarorin. Za ka koma ga tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Allah madaukake masa rahama. Wannan ita ce mas'ala ta uku, ar-rajihu fi haqqillahi ta'ala. Idan aka ce ma Allah al-muqitu, tunda ya zo a cikin Alqur'ani, me ake nufi da al-muqitu ga Allah tabaraka wa ta'ala? Ibn Jarir yana cikin waɗanda suka fara rubuta tafsirin Alqur'ani, saboda haka yasa zaka ga ana yawan waiwayarsa in ana neman sanin fassara ta salaf, fassaran da magabata suka yi ma'aya ta Alqur'ani. Tafsirinsa yana da muhimmanci ƙwarai, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Qur'an. In ka dubi tafsirin Suratul Nisa'i, mujallal na 5, shafi na 118, Ibn Jarir ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil fi ta'wil qawlihi fi bin nisa. Masana sun samu saɓani game da fassarar wannan aya ta 85 ta Suratul Nisa'i, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah ya kasance almuqitu akan dukkan komai. Menene almuqitu? Faqala ba'dhum, wasu malamai suka ce ta'wiluhu kana Allahu ala kulli shay'in hafiza. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi Allah mai tsaro ne akan dukkan komai. Yace wa shahidan, wasu suka ce Allah mai shaida ne akan dukkan komai.
Wa qala akharuna, wasu malamai suka ce ma'ana zalika alqa'imu ala kulli shay'in bitadbir, wanda shine almuqtadir. Allah shi ya tsaya yake shirya dukkan komai, duk abin da kaga yana gudana Allah ya tsara shi. Shine abin da Allah ke cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Abin da kake yi ma tsarin Allah ne, kai kake ganin kamar ai kana abinka. Yahsabu an lan yaqdira alaihi ahadun, in ji Allah. Shi dan adam gani yake kaman ba mai iko kansa, shi yake abinsa, bai san an tsara ba ne, bi kawai yake. Allah ya samu imani da haka. Wa qala akharun, wasu malamai suka ce alqadiru shine ma'anan almuqitu. Bayan Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo fassarorin nan, sai ya ce was-sawabu min hazihi al-aqwali, wanda yafi dacewa cikin waɗannan maganganu qawlu man qala ma'anal muqit al-qadir, wanda ya ce abin da ake nufi da al-muqitu shine al-qadiru, ya ce wannan fassararsa tafi dacewa. Sai ce wa zalika dalili inna zalika fi ma yuzkaru kazalika bi lugati Quraish. Saboda duk sa'ilin da aka samu bambancin fassara a kalma, to ana komawa ne a dubi harshen Larabci. Ka san harshen Larabci yana da rassa, za ka samu mutanen wannan yanki ba haka suke fahimtar kalma ba, suna faɗan kalma amma ma'anarta a gurinsu daban ne. Mutanen wancan yanki suna faɗan kalma amma ma'anarta a wurinsu daban ce. Saboda haka sai Ibn Jarir ya ce in muka koma ga Ƙuraishawa waɗanda su ne ƙabilar manzon Allah, me suke fassara almuqitu da shi? Ya ce in ka dubi Ƙuraishawa suna cewa alƙadiru shine almuqitu. To kaga idan ma larabcin an samu bambanci ta wajen fassara, ta sai a koma harshen Ƙuraishawa, ta nan sai a ɗauka, sai a rinjayar da wannan fassara akan sauran duka wata fassara da aka yi, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi manzon Allah yana cikin Qurayshawa. Saboda haka kalma ta alqadir a fahimtar Ibn Jarir ita ce mafi dacewa da fassarar almuqit. To amma a nan ba duka malamai suka sallama ba. Misali in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, shi kuma al-Imam al-Qurtubi sai ya kawo bayanai. Haka ma kuma Imam al-Arabiya wanda ana ce masa Abu Ja'far Ahmad bin Nahas, malami ne da ake kiransa Imam al-Arabiya, ya rasu a hijira ta 338, shekara 1104 da suka wuce. Malamin nan littafinsa yana da muhimmanci mutum ya mallake shi. Ya rubuta I'rabul Qur'an, shi ya rubuta I'rabul Qur'an, wato littafi ne da ya yi i'rabin Qur'ani gaba ɗayansa. Shekararsa 1104 rabuwansa da duniya a yau. Saboda haka yanzu rakiyarsu kawai muke, sun riga sun gama aiki. Allah ya musu rahama. In ka dubi mujallar na farko shafin 477, al-Imam Nahas ya ce wa qawlu Abi Ubaida aula. Abu Ubaida shi ma ya gabatar da wannan fassara akan kalma ta al-muqit. Abu Ubaida da Ibn Jarir at-Tabari sun yi zamani ɗaya. Ibn Jarir shine mai tafsirin Jami'ul Bayan. Abu Ubaida yana daga cikin manyan malamai da aka yi a tarihi wanda ya yi zamani ɗaya da Ibn Jarir. Tunda Ibn Jarir yana ganin alƙadiru shine ma'anan al-muqit, shi kuma Abu Ubaida sai ce al-muqitu inda al-arab al-mawqufu ala shay wa aqata ala shay bi ma'ana iktadara alai. Yana ɗaukan ma'anan Allah mai ciyar da wani, kamar yadda shi mai littafin nan ya fara gabatar mana da wannan fassara. Saboda haka yasa in ka dubi a bayanin da yayi a littafin nan, ya nuna fassara kashi biyu ya rinjayar da fassarar Ibn Jarir da kuma fassaran Abu Ubaida. Allah madaukake musu rahama. Abu Ubaida yana cewa idan aka ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, ma'anarsa Allah ya kasance mai ciyarwa ga dukkan komai. Ibn Jarir ya ce a rinjayar da ma'anar almuqitu da cewa iktadara alai bi ma'ana alqadiru, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Sai Abu Ubaida ya ce yana ɗaukan fassara biyu ɗin nan duka. Shine sai al-Imam Nahas a littafin Irabul Qur'ani ya ce fassaran Abu Ubaida ita ce mafi dacewa.
Domin almuqitu mushtaqqun min alquti, wal qutu ma'anahu miqdaru ma yahfazu al-insan. Saboda haka ma'anarsa shine Allah mai iko ne ta ciyar da dukkan halittunsa. Kaga an hada ma'anar almuqit da kuma alqadir. Waɗannan fassarori guda biyu su ne mafi rinjaye akan ma'anar almuqit, wanda daga cikin magabata akwai Abu Sulaiman Hamdu bin Muhammad al-Khattabi. Muna yawan kawo bayaninsa. Al-Imam al-Khattabi a littafin Sha'anud Du'a, shafi na 68, ya tabbatar da waɗannan fassaran guda biyu su ne mafi dacewa. Allah shine mai ikon ciyar da halittunsa baki ɗaya. Al-muqitu bi ma'ana al-qadir, wal muqitu aidan mu'til quta, mu'til quta, Allah mai bayar da abinci. Allah mai iko shine al-muqit, Allah mai bayar da abinci shine al-muqit har yanzu. Saboda haka ya ɗauki fassarori guda biyu ɗin nan. Sannan akwai al-Imam Muhammad bin Abdullah ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi shi ma yana cikin manyan malamai magabata, ya rasu a hijira ta 468, shekaransa 974 rabuwansa da duniya, Allah ya ji kanshi. Littafin An-Nahjul Asma, mujallar na farko, shafin 358, ya ce wa alal qawli, saboda kai mun ɗauki fassara guda biyu su suka fi inganci game da al-muqit. Na ɗaya, Allah mai iko akan dukkan halittu. Na biyu, Allah mai ciyar da dukkan halittu. Sai ce to idan ka ɗauki biyun nan, ka ɗauki na farko, alal qawli bi annahu al-qadir, idan aka ce Allah mai iko ne akan dukkan halittu, to wannan suna ne da ya shafi zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kenan yakunu min sifati zati. Al-muqitu ya tabbata siffar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala shine al-qadiru, domin al-qudra siffa ne na zatin Allah ba na aikin Allah ba. Idan aka ce ma Allah al-muqitu bi ma'ana mu'til quta, Allah mai bayar da abinci, to a nan kuma sunan ya dawo siffar me? Ba siffan zati ba, ya dawo siffar aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama suna yana tsakanin ko dai ya shafi zatin Allah ko ya shafi aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an ce Allah mai ciyar da halittu, kaga aiki ne ko? Kaga ya tabbata suna ne ta gefen aikin Allah, fa huwa ismul lil wahhabi war razzaqi. Saboda haka a nan idan aka ce ma Allah al-muqitu, sai a ɗauke shi a aje a ƙarƙashin ar-razzaqu da al-wahhabu, saboda duk waɗannan sunaye suna wato Allah mai azurtawa, cikin arzikin Allah yana ciyarwa ko? Su kaga kenan al-muqitu yana ƙarƙashin ar-razzaqu da al-wahhabu, wa yakunu min sifatil af'ali, ba sifatu zati ba, domin siffar zati ita ce al-qudra. Idan aka ce ma Allah al-qadiru, siffa na zatinsa ne, Allah mai iko ne. Amma idan aka ce ma Allah al-wahhabu ar-razzaqu, siffa ne na aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai matsala ta ƙarshe, me bambancin al-muqitu da ar-razzaqu? Tunda an ce ya inganta a fassara al-muqitu da cewa Allah mai ciyar da halittu. Idan aka ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Allah ya kasance mai ciyarwa ga dukkan komai. To me ya bambanta shi da ar-razzaqu, Allah mai azurtawa, wanda ya tabbata a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala? Mun riga mun yi magana akan sunan Allah ar-razzaqu, mun gabatar da bayanin ar-Ragib al-Asfahani a littafin al-Mufradatu Garib al-Qur'an, yana shafi na 194. Yace idan ka ce arziki da larabci, ka ce Allah mai yawan arzutawa shine ar-razzaqu. Ar-rizqu yuqalu lil ata'il jari taratan dunyawiyan kana am ukhrawiyan. Arzikin da Allah ya bayar, bi ma'ana kyautar da Allah ya yi, ita ce arziki. Wato duk abin da Allah ya ba ma ɗan adam arziki ne, wanda shi ne abin da larabawa suka sani. Na haka aka ce wane mai arziki, kar ka ɗauka wai sai kuɗi kawai. La, idan ka samu lafiya ka samu arziki. Duk wani wata kyautar Allah ta duniya ko ta lahira arziki ne. Me hujja? Ayar ƙarshe ta suratul munafiqun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut.
Ku bayar daga abin da muka azurta ku, ku bayar daga abin da muka azurta ku kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku, fa yaqulu, sai ya ce, rabbi laula akartani ila ajalin qaribin, ya Allah, ina ma ka jinkirta min dan lokaci kaɗan, fa asaddaqa wa akun min salihin, in ba da sadaka in zan cikin mutanen ƙwarai. Me ake nufi da ku bayar daga abin da muka azurta ku? Kar ka ɗauka wai dukiya ce kawai, la. Abinda Allah yake nufi, anfiqu minal mali wal jahi wal ilmi, ku bayar daga ilimin da Allah ya baku, ku bayar daga muƙamin da Allah ya baku, ku bayar daga dukiyar da Allah ya baku, ku bayar daga lafiyar da Allah ya baku. Duk wata kyauta da Allah ya maka, ka ba da wani abu dalilin wannan kyauta kafin mutuwa ta zo. Shine abin da Allah yake cewa. Kar ka ɗauka kuɗi ake nufi, amma ka san da yawa mu mun ɗauka kuɗi ne kawai. Ce ku bayar da dukiya kafin mutuwa ta zo. To wanda bai da dukiya fa sai ya zauna haka? Abin da zaka samu, mutum zai iya taimako da ƙarfinsa kuma ya samu aljanna ba tare da ya amfani da dukiyar ba. So ƙarfin da ya amfani da shi ba arziki ba ne. Saboda ka duk wata kyauta da Allah ya ma ɗan adam arziki ne. So kaga kenan idan aka ce ma Allah ar-razzaqu, Allah mai bayar da kowace irin kyauta. Amma idan aka ce ma Allah al-muqitu, to ta wajen abinci ne kawai. In ka dubi bayanin al-Imam Sa'adi wanda ya zo cikin tafsir Sharhu Asma'illahi al-Husna fi Daw'il Kitabi was Sunna, shafin 118, al-muqitu allazi awsala ila kulli mawjudin ma yaqtatu wa awsala ilaiha arzaqaha wa sarrafaha kaifa yasha'u bi hikmatihi wa hamdihi. Allah shi ya ba ma kowace halitta abin da za ta ci. Sannan idan ka ci, Allah shi yake rarraba abincin a jikinka ya kai masassan jikinka kowane ya amfana da wannan abincin. Wannan shine ma'anan almuqitu. Banda Allah ba mai mabawa wannan. Don haka in ka ce kai abincinka kaza ne, za ka samu wata halittar kuma abincinta ba hakan ba ne. Kowace dabba, kowace halitta da irin abin da Allah ya tsara mata na abinci da kuma yanda wannan abincin yake amfanarta. Saboda haka yasa malamai suke cewa almuqitu akhassu minar razzaqi. Almuqitu, Allah mai ciyarwa, yana ƙarƙashin arrazzaqu, amma wato ya fi keɓanta ga ainihin ciyarwa. Idan aka ce arrazzaqu, kyautar Allah ce mai faɗi, amma idan aka ce ma Allah almuqitu, Allah mai ciyar da abinci, ya ba mu halittarsa abin da za ta ci. Li'annahu yahtassu bil quti, amma ar-razzaqu fa yatanawalu al-qut wa ghayru al-qut, wa hadha huwa al-qut al-haqiqi. Saboda haka yasa idan aka ce ma Allah al-muqitu, Allah mai ciyarwa, wato ciyarwan Allah Tabaraka wa ta'ala bai tsaya ga zahiri ba, hadda na baɗini. Ciyarwa na zahiri akwai kuma na baɗini. Wato in dai kaga halitta tana da rai, to Allah ya ciyar da ita. Abin da ke gwada maka ciyarwan Allah Tabaraka wa ta'ala iri biyu ne, akwai ciyarwan zahiri, akwai na baɗini, wato shine rayuwar manzon Allah. Idan ka dubi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suka ba mu labari, an samu hadisai da yawa, ko da dai hadisan duk suna magana akan abu ɗaya ne, amma riwayoyi daban-daban wanda sahabbai suka ba da labari. Misalinsu shine akwai hadisin Abu Huraira, shine na farko. Zan ƙirga mutum shida daga cikin sahabbai waɗanda suka tabbatar da wannan. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil Wisal. Wata shekara sai manzon Allah ya hana sahabbai su haɗa azumin kwanaki, shine alwisal. Alwisal shine in ka ɗauki azumi ba za ka sha ba sai bayan kwana 2 ko 3. Ba dare ba rana, kar ka ɗauka wai da asuba za a yi sahur, babu. In ka ɗauka daga wannan sahur ɗin, to ba ka bari sai misali bayan kwana 3, ba dare ba rana azumi kake. Wannan shi ake kira alwisal, ka haɗa azumin kwanaki 2. Annabi sai ya hana sahabbai. Faƙala lahu rijalun minal muslimin, sai aka samu wasu daga cikin musulmai suka yi ma annabi tambaya, fa innaka ya rasulullahi tuwasil, ya rasulullahi ka hana mu amma kai kana yi. Wannan yana nuna cewa sahabbai inda sun ga annabi yana abu, to ba sa jira su samu izininsa, kawai koyi suke.
Domin shine umarnin Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, shine abin da Allah ya faɗa. Saboda haka sahabbai in sun ga annabi yayi abu ba sa jiran sai ya musu izini. A ina, da sun ga yayi za su kama yi, sai in ya hana su to su gane wannan khususiyya ce. Ce kai kana yi ya Rasulullah, kuma an ce mu yi koyi da kai. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, ayyukum misli, waye cikin ku yayi kama da ni? Annabi ya tambayi sahabbai. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ni fa ina kwana Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni, ku haka kuke? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma abau, amma duk da haka sai suka ki bari, saboda wannan amsar ta manzon Allah ba hana waye ba ai. Kaga da ya ce kai ku daina, za su bari. Amma tunda bai hana ba sai suka ci gaba anil wisal. Fa wasala bihim yawman, manzon Allah ya lura suna koyi da shi ne na ɗaya, summa yawman, sai na biyu aka hada. Manzon Allah yana so ya ga gudun ruwansu, tunda shi dai ana ciyar da shi, su kuma ba a ciyar da su. To bari mu jera mu gani wa zai gaji. Sun mar'awul hilal, Abu Huraira ya ce sai aka ga wata, wata ya tsaya. Tunda wata ya tsaya kaga Ramadan ya ƙare. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, lau ta'akhkhara lazittukum, da watan nan yayi jinkirin bayyana da na ƙara muku wata ranar mu ga yadda za ku yi. Shi da Abu Huraira ya ce kalmunakkil bihim hina abau, kamar manzon Allah yana musu uquba ne tunda sun ki bari, wato yana horon su tunda sun ki bari, bari a hore ku. Hadisin Abu Huraira din yana Sahih Bukhari, babu kam ta'zir wal adab, yana babu tankili liman aksar al-wisal, yana wurare da yawa al-Imam Bukhari ya kawo. Haka nan yana Sahih Muslim, babu nahyi anil Wisal fi sawm, shine hadisi na 1103. A riwaya ta al-Imam Muslim, Abu Huraira ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya gargade su ya ce iyyakum wal Wisal, ku kiyaye hada azumin kwanaki. Faƙalu, sai suka ce, fa innaka tuwasil ya Rasulullah, ai kai kana hadawa. Shine sai manzon Allah ya ce innakum lastum fi zalika misli. Wannan lafazi na al-Imam Muslim, innakum lastum fi zalika misli, ku ba ku yi kama da ni a ta wannan gefen ba, ta wajen azumi ba ku yi kama da ni ba. Me yasa? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ni ina kwana Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Sai manzon Allah ya ce faklafu min al'amali ma tutiquna, dan haka ku ɗauki ayyukan da za ku iya jurewa wanda za ku daɗe kuna yi, kar ku ɗauki aikin da ba za ku iya jure mar ba. Wannan hadisin riwaya ta Abu Huraira. Kun ga wannan hadisin ya tabbatar Allah yana ciyar da annabi ko? Allah yana ciyar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abincin kuma ba na zahiri ba ne, saboda haka ba matansa suke girkin ba. Na biyu shine Anas bin Malik, shi ma ya tabbatar da wannan labari, wanda a hadisinsa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuwasilu, kada ku haɗa azumin kwanaki. Kalu, sai suka ce innaka tuwasil, kai kana haɗawa ya Rasulullah. Kala, sai manzo Allah ya ce lastu ka ahadin minkum, ni bana kama da wani daga cikinku, bana kama da kowa daga cikinku. Kaga wannan ya kawar da a samu wani ma cikin sahabbai mai kama da manzon Allah, babu shi. Lastu ka ahadin minkum. Sai ya gaya musu inni ut'amu wa usqa, ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. Au ko ya zo da lafazin inni abitu ut'amu wa usqa, wanda ya zo a Sahihu Muslim, duka waɗannan kalmomin. A hadisin yana Sahihu Bukhari, yana babul Wisal wa man qala laysa fil layli siyam. Akwai riwayar da ta zo a babu tankil liman aksara Wisal, sannan akwai hadisin da ya zo a babu ma ya juzu min law, duka dai riwaya ta Anas bin Malik. A wannan riwayar Anas ya ce wa salan nabiyyu akhirar shahari. Anas ya ba da labari a lokacin da annabi ya haɗa azumi ɗin a ƙarshen watan Ramadan ne. Wa wasala unasun minan nasi, aka samu wasu daga cikin mutane su ma suka dinga haɗa azumin kwanaki saboda kwaikwayon annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa balaga annabiyya zalika, labari ya iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law mudda biya shaharu Lawasaltu wisalan yada'u al-muta'ammiquna ta'ammuqahum. Da dai a ce watan nan yayi jinkiri gare ni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da watan nan zai ƙara tsayi, to da na haɗa kwanaki na azumi ta inda za a samu horo ga masu tsanantawa ta wajen addini. Sai manzon Allah ya ce inni lastu mislakum, ni ba kamar ku nake ba. Inni adallu yut'imuni rabbi wa yasqini, ni nakan ɗauki lokaci Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Hadisin muttafaqun alai, yana riwaya ta Imam Bukhari da kuma Muslim. Akwai riwayar Anas kuma da ta zo a maimakon a ƙarshen wata. Anas ya ce fa akhadha yuwasilu Rasulullah wa dhaka fi akhir shahri fa akhadha rijalun min ashabihi yuwasilun, wanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma balu rijalin yuwasiluna innakum lastum misli. Me yasa aka samu mutane da suke hada azumin kwanaki? Annabi ya ce ba kwa kama da ni, amma wallahi sai da annabi ya rantse, law tamadda biya shaharu, da dai watan nan ya ƙara tsawo gare ni, lawasaltu wisalan ya da'ul muta'ammiquna ta'ammuqahum, da sai na hada azumin kwanaki wanda zai sa masu tsanantawa wato su daina. Saboda haka mutum tsanantawa ne ya hada azumin kwanaki biyu, annabi ya hana. Hadisin al-Imam Muslim ya ce wa sallar Rasulullahi fi awwal shahri Ramadan, wata riwayar ya ce fi akhir shahri, a ƙarshen wata. Wannan lafazi ya ce a farkon wata, wanda ya gwada cewa ba sau ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hakan ba. Mutum na uku shine Abdullahi bin Umar, wanda shi ma ya kawo hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, annan nabiyya wasala fa wasala nasu, manzon Allah ya hada azumin wasu kwanaki, mutane suka kwaikwaye shi, fashakka alaihim, sai abin ya zama wahala gare su. Fanahahum, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana su. Kalu, sai suka ce innaka tuwasil ya rasulullahi, ai kai kana hadawa. Sai manzon Allah ya ce lastu ka hay'atikum, ni ba kamar yanayin ku ba ne, halitta ta ba irin taku bace. Inni adallu ut'amu wa usqa, nakan ɗau lokaci ana ciyar da ni ana shayar da ni, ku ba haka kuke ba. Hadisin Abdullah bin Umar yana Sahihul Bukhari, yana babu barakati sahur min gairi ijabin, da kuma Sahihu Muslim babu nahyi anil wisali fi sawmi. Mutum na huɗu ita ce Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta kawo labarin haka, ta ce naha Rasulullahi anil Wisal, manzon Allah ya hana a hada azumin kwanaki rahmatan lahum, saboda jin kai ga musulmai. Fakalu, sai suka ce innaka tuwasil ya Rasulullah, kai kana hadawa. Sai manzon Allah ya ce inni lastu ka hay'atikum, inni yut'imuni rabbi wa yasqini, ni ba kamar ku nake ba, ni Allah yana ciyar da ni, Allah yana shayar da ni. Hadisin Aisha yana Sahihul Bukhari, babul Wisal, yana Sahihu Muslim, babu nahyi anil Wisal fi sawm, muttafaqun alai. Duk waɗannan hadisan muttafaqun alaiha. Sannan na biyar shine Abu Sa'id al-Khudri, shi ma ya ruwaito, al-Imam al-Bukhari kadai ya ruwaito hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yana babu wisali ila sahari, hadisi na 1963. Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuwasilu, kada ku hada azumin kwanaki. Fa ayyukum idza arada an yuwasil, sai Annabi ya ce to wanda ma yake son ya hada azumin kwanakin falyuwasil hatta sahara, sai ya hada zuwa sahur. Wannan yasa sahabbai suke ganin ba a hana su ba, saboda sassaucin da Annabi yayi. Wato babu laifi ka ɗauki azumi daga sahur zuwa sahur. Idan ka yi sahur to ba za ka yi buɗe baki ba, in rana ta faɗi ba za ka sha ruwa ba, za ka zauna kana azumi sai wani sahur. Saboda haka 24 hours kenan. Annabi ya ce in ma za ka yi to ba laifi, sai ya yi sassauci. Wannan sassaucin sai ya sa sahabbai suka gani ashe ba hanawa ba ne, sauƙi ne da annabi yake samar musu, su kuma suna so su bauta ma Allah. Saboda haka yasa suka nace ma wannan alwisal din, duk da cewar manzon Allah ya hana. Fa innaka tuwasil ya rasulullah, kai kana hadawa. Sai manzon Allah ya ce inni lastu ka hayatikum, inni abitu li mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini. A wannan hadisin manzon Allah ya ce ni nakan kwana akwai wani mai ciyar da ni daga wajen Allah yana zuwa, akwai mai shayar da ni daga wajen Allah yana zuwa. Wato tamfar akwai wanda Allah ya sa shi aikinsa kenan ya ciyar da manzon Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari. Na shida shine hadisin Laila.
Laila matar Bashir bin Khasasiya, wanda shi ma sahabi ne, take ba da labari ta ce, arattu an asuma yawmain muwasala, na taɓa niyyar in yi azumin kwanaki 2 a jere in haɗa su. Famana'ani Bashir, sai mijinta ya hana ta, mijinta kuma sahabi ne. Wakala sai ya ce, inna rasulullahi naha anhu, annabi ya hana. Ya ce yaf'alu zalika nasara, ai nasara ne suke yin haka. Walakin sumu kama amarakumullah, annabi ya ce masahabbai ku yi azumi kamar yanda Allah ya muku umarni a suratul baqara aya ta 187. Me umarnin Allah? Allah ya ce summa atimmu siyama ila layli, sai ku cika azumi zuwa dare. Allah bai ce zuwa sahur ba. Sai manzon Allah ya ce ku bi wannan umarni, ku ɗau azumi daga sahur zuwa al-iftar, wato zuwa gurubu shamsi. Shine manzon Allah ya ce fa idza kana al-lailu fa aftiru, da zaran dare ya zo sai ku aje azumi. Saboda ka hadisin alwisal guda ɗaya ne, amma sahabbai da suka ruwaito muta'addida, sahabban suna da yawa. Akwai Anas bin Malik, akwai Abu Huraira, akwai Abdullah bin Umar, Abu Sa'id al-Khudri, ga kuma Aisha. Waɗannan duk sahabbai sun kawo hadisin, kuma hadisan muttafaqun alaiha. Saboda haka yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallal na 4 shafin 204 yake cewa istudilla bi majmu'i hadhihi al-ahadisi ala anna al-wisala min khasa'isihi. Saboda haka yasa waɗannan hadisai suka sa malamai suka gane hada azumin kwanaki khususiya ce ga manzon Allah. Idan aka ce khususiya, ya keɓanta ga annabi. Akwai ma malaman da ke ganin babu wani annabin da ya samu wannan dama face manzon Allah shi kadai. To da khususiyarsa ce. Wa ala anna gairahu mamnu'un min, duk wani wanda ba annabi ba an hana shi. To a nan wani irin hani aka yi? Shin an samu at-tarkhisu min al-idhn fihi ila sahar? Babu shakka an samu cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah ya dan sassauta, ya ce in ma zaka hada azumin kwanaki 2 to an maka sauƙi ka yi azumi daga sahur zuwa sahur, ka tsallake al-iftar, buɗe baki, daga sahur zuwa sahur. Wannan ittifakan duk malamai sun yadda, saboda hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta inda aka samu sabanin fahimta shine hana wanda annabi yayi, shin hanawan karhanci ne ko haramci? Ya'ani ala sabili tahrim aw ala sabilil karaha. Shin Allah annabi ya karhanta mutum ya hada azumin kwanaki 2 ne ko ya haramta ne? Sai ya zama an samu waɗanda suke ganin ba haram ba ne, amma akasarin malaman sunna sun ce haramun ne saboda annabi ya hana. Waɗannan hadisai kowanne ka karanta za ka ji annabi ya ce kar ku yi. Saboda haka yasa galibin malaman sunna sun ce ba daidai ba ne mutum ya haɗa azumin kwanaki. Amma hatta daga cikin sahabban an samu waɗanda suke da fahimta cewa wannan hanin ba na haramci ba ne, hani ne na karhanci, kamar Abdullahi bin Zubair. Ibn Hajar ya ce in ka dubi kitabul musannaf na Ibn Abi Shayba bi isnadin sahih annahu kana yuwasilu 15 yawman. Abdullahi bin Zubair yana azumin kwana 15 sannan ya ci abinci. Wato idan ana baka labarin ma sai ka ɗauka kamar anya ku abin zai auku, kuma zai ya ma auku. Halittar ce ta bambanta. Yake yanzu mutane cin abinci ne ya dame su. Zai yi wuya mutum ya kwana 2 bai ci abinci ba, ba mamaki ma ya mutu. Abdullahi bin Zubair sati 2 yake ba ruwa ba abinci. Saboda haka idan ya zo buɗe baki ba zai sa ruwa ba, don in ya sa ruwa halaka ce. Sai dai a nemo man kaɗai ana tsotsa mai, in yana shan mai har je hanjin nasa ya buɗe kafin ya sa wani abu mai laushi. Allah ya ƙara musu yarda. Ka duba Fathul Bari mujallal na 4 shafi na 240. So anan mu dawo bayanin mu akan almuqitu. Idan aka ce ma Allah mai ciyarwa, wani irin ciyarwa? Shine abin da malamai suke cewa Allah mai ciyarwa na zahiri kuma Allah mai ciyarwa na baɗini. Don haka Ibn Hajar ya ce wa fihi bayanu qudratillahi ta'ala ala ijadil musabbabatil adiyat min ghairi sababin zahirin. Wato wannan ya nuna Allah yana samar da musabbabi ba tare da sababi na zahiri ba.
Wato Allah ya samar da ƙoshi ga manzon Allah ba tare da annabi ya ɗauki abinci ya sa a bakin shi ba, kuma ya tabbata. Wannan hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, akwai dabbobi waɗanda za ka samu sau ɗaya suke cin abinci a shekara. Sau ɗaya dabba za ta ci abinci kuma ba za ta mutu ba har shekara ta zagayo sannan ta nema. Hatta kada, akwai kada wanda in ya ci abinci baya buƙata sai bayan wata 6 ko shekara guda, dan bai samu ba ba zai mutu ba. Hatta macizai ana samun su. Saboda haka halitta ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ma'anan wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah ya kasance mai ciyarwa ga dukkan komai. Allah shi ya tsara abincin kowa. Wanda in ka dubi tafsirin surat Fussilat aya ta 10, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Allah ya kaddara abincin duniya kaf a kwana 4. Allah ya kaddara abincin halittunsa gaba ɗayansu a cikin kwanaki 4. Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani sai ce sawa'an lisa'ilin. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, magana da yake, wato duk abin da wata halitta take buƙata Allah ya riga ya samar da ita, ya tsara, Allah ya rubuta ga abin da kake buƙata ka rayu, sai ka ci kaza ko ka sha kaza. Idan ka ci ɗin ga yanda za a sarrafa shi a jikinka, ga yanda wannan gefen zai amfana da abincin da wancan gefen. To abin da malamai suke cewa, kamar al-Imam al-Qurtubi ya ɗauko bayanin al-Imam al-Halimi cikin malaman da muka yi magana a baya, ya ce wal ma'ana anna Allah ta'ala yu'ti kulla insanin wa hayawanin qutahu ala marril awqati. Kai ka ɗauka idan dai yunwa ta same ka, in ka ɗau abinci ka ci shikenan ko? La, ba shikenan ba. Bayan ka cin sai Allah ya ga dama abincin zai amfane ka. Saboda haka ya tsara lokuta, ya baka lokaci daga shekara kaza zuwa kaza, in ka ci abinci ya ba da iko sassan jikinka su sarrafa wannan abincin ka amfana da shi, shay'an ba da shay'in, da kaɗan da kaɗan wannan abincin yana amfana ka har dai ka zubar da saura a matsayin fitsari ko ba haya, wanda wannan ba shi da amfani gare ka. Fa huwa yamudduha fi kulli waqtin bima ja'alahu ya'ni qiwaman laha. Allah yana taimaka ma jikin ɗan adam a kowane sakan yana samun abin da yake ci, shi yasa kake da rai. Kaga yanzu ba abincin kake ci ba, kana zaune amma kana da rai. Amma kar ka ɗauka jikinka haka yake, yana nan yana cin abincin jikin naka. Bakinka ne baya ci, amma jikinka yana nan yana sarrafa wannan abincin kaɗan kaɗan tsawon rayuwarka. Ya ce ila an yuri da ibtala shay'in minha, zuwa lokacin da Allah yake son ya hallaka ka. Idan Allah ya ƙaddara mutuwa gare ka, sai ka sa abincin a bakinka ka je yana ɗaci. Idan ma ka haɗiye shi, jikin ba zai sarrafa shi ba. Fa ya habisa anhu ma ja'alahu maddatan li baqa'ihi. Abinda da Allah ya sanya dalilin sa ka rayu, yanzu izinin sa ya kau, saboda haka abincin ba zai amfane ka ba. Wannan shine ma'anan almuqitu. Allah mai isar da abinci ga halittunsa baki ɗaya. Idan lokacin mutuwa yayi sai Allah ya dakatar. Idan ko Allah ya dakatar, to duk abin da mutum ya ci, ka ji a ce wane ya ci fa ya haras, anya zai kai. Kaga an ga alamar dai mutuwa ta zo. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wannan in ka dubi fassarar magabata kamar Kitabul Minhaj na Imam Al-Qurtubi, kamar Faidul Qadir na Imam Al-Munawi, yana mujallal na 2 shafi na 483. Yace al-muqitu, idan aka ce ma Allah al-muqitu, khaliqul aqwatil badaniyya war ruhaniyya. Allah shi ya halicci abinci da jiki yake amfana da shi, da kuma abinci wanda rai na ɗan adam yake amfana da shi. Wa muwassiluha ilal ashbahi wal arwahi. Bayan an ci ɗin ma Allah ne yake isar da abincin zuwa ga ainihin gangan jikin da kuma ruhi har ya amfana da wannan abincin. Koko al-muqtadir, Allah shine mai iko akan halittunsa, al-hafizu li shay'i wal mushahidu lahu, wanda duk fassaran al-muqitu ne. Don haka idan aka ce ma Allah al-muqit, babu shakka atammu min wasfihi bil qadir, ya fi a ce an siffanta Allah da alƙadir bi ma'anan, wato a matsayin ma'anar almuqitu.
Almuqitu, Allah mai ciyarwa, ya fi ka ce Allah mai iko, li'annahu dalun ala ijtima'il ma'anayayn. Idan aka ce Allah mai ciyarwa, ya hada da ikon Allah din. Amma idan aka ce Allah mai iko, ciyarwa bai shigo ciki ba. In ka dubi al-Maqsidul Asna ta bayanin al-Imam al-Qurtubi, yana shafi na 71. Ayi haƙuri mu karanta suna na ƙarshe, ita ce matsala ta huɗu. Yace wa min asma'ihi azza wa jalla al-wakil. Daga cikin sunayen Allah akwai al-wakilu. Mun gabatar da magana akan al-wakil, shine darasi na 57. Wannan kalma ta alwakil ma'anarta tana da faɗi, ta haɗa wasu sunaye da yawa kamar alkafilu, alhafizu, ashahidu, alhasibu, alwaliyu, duk suna tare da sunan Allah alwakil. Ya ce ƙala alfarra'u, alfarra'u shine Yahya bin Ziyad alfarra. Al-imam alfarra ya ce alwakilu shine alkafi, wanda shine suna na ƙarshe da za mu yi magana a kai. Me ake nufi da alkafi? Allah mai isarwa. To babu shakka akwai hadisi ce wanda ya zo da sunayen Allah ɗari ba ɗaya, riwayar Ibn Majah, almuhyi, almumitu, almani'u, alkafi. An samu alkafi, amma dai hadisin yana da rauni, yana da'ifu sunan Tirmizi, hadisi na 3507. Wakila kuma an ce huwal kafilu bi arzaqil ibadi. Idan aka ce ma Allah wato alwakil, ana nufin Allah wanda ya lamunci arzikin bayinsa. Allah shi ya lamunci arzikin bayi. Wal qa'imu alaihim bi masalihihim, Allah shi ya tsaya wato da kulawa da duk abin da ke inganta rayuwar bayinsa. Wa qala Abu Ishaq, ya ce Abu Ishaq Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj tafassaransa ya ce al-wakil huwa alladhi tawakkala bil qiyam bi jami'i ma khalaqa. Idan aka ce ma Allah al-wakil, wato Allah shine wanda ya wakilci tsayuwa ga dukkan abubuwa, wato dukkan abin da Allah ya halitta, Allah shi ke tsayuwa da su, Allah shi ke kulawa da dukkan halittunsa. Saboda haka idan aka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ma'anarsa wannan aya ta suratu Ali Imran aya ta 173, ni'mal kafilu bi umurina, madalla da wanda ya lamunci kulawa da al'amuranmu, wal qa'imu biha, wanda yake tsayar da al'amuranmu. Yace wa min asma'ihi, daga sunayen Allah akwai alwaliyu, wanda alwaliyu mun riga mun yi magana a kansa shi ma a darasi na 51 a wannan littafin. Wa ma'anahu, ma'anar alwaliyu, annasiru li ibadihi almu'minin, Allah shine mai taimakon bayansa muminai. Wa qila ma'anahu, kuma an ce ma'anarsa almutawalli li umuri lil umuri kulliha, Allah shine wanda ke jibintar al'amura baki ɗayansu. Wal qayyimu biha, kuma Allah shine wanda yake tsayuwa da dukkan al'amura. Saboda haka yuqalu, da larabci akan ce fulanun waliyyu hazal amri, wane shine waliyin wannan al'amari, ana nufin wane shi zai kula da wannan al'amari. Idza kana qayyimuhu wal mutawalli, ya'ani wal mutawalli lahu, idan ya kasance shine wanda ke tsaye da shi, shine wanda ke jibintarsa, sai a ce wane waliyin kaza. Idan aka ce waliyi, ana nufin mai tsayuwa akan al'amari, waliyin aure, mai tsaye da aure. So alwaliyu Allah shi ke tsayuwa da dukkan al'amura. Amma hakika waɗannan sunaye alwakil, musamman alwakil, bai inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, illa abin da malamai suke cewa laisa isman mustaqillan, ba suna ne mai zaman kansa ba, bal huwa wasfun, siffa ce ta wikalatullahi ta'ala. A matsayin alkafi ba a ce mar suna mai matsayin kansa, sai dai siffa ta alwakilu. Na'am, alwakilu shine hakikanin sunan. Idan aka ce alkafi, siffa ce ta alwakilu. Alwakilu ya inganta sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, amma alkafi bai inganta ba, siffa ce ta alwakilu. Kuma zaka ga ayoyin Alkur'ani haka suka zo da bayani akai. Misali suratul Baqara aya ta 137, fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah innahu huwa sami'u wa huwa samiul alim, wanda yana nuna kifayatullah. Kifayatullah shine wikalatullah. A suratul Nisa'i aya ta 132, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. Kafa yana siffanta alwakil ne.
Haka nan Suratul Nisa aya ta 171, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. Suratul Isra'i aya ta 65, inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Duk inda kaje an ce kafa, zaka ga ana siffanta alwakil. Saboda haka alkafi ba suna ne mai zaman kansa ba, siffa ce ta sunan Allah alwakilu. Babu shakka sunan Allah alwakilu ya inganta, amma alkafi yana siffanta wancan sunan ne. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim a littafin Zadul Ma'ad. In ka dubi mujallar na farko shafin 37, yana ba da misali da aya ta 36 ta Suratu Zumar, alaysa Allahu bikafin abdahu, bi ma'ana alhasbu huwa al-kafi. Fa akhbara subhanahu wa ta'ala annahu wahdahu kafin abdahu. Saboda haka idan aka ce ma Allah al-kafi ta sashin hujja, bai inganta a matsayin suna gare shi, suna mai zaman kansa, babu hujja ingantacciya in mata Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Amma in ka dubi Alkur'ani zaka ga alkafi yana siffanta sunan Allah alwakilu ne. So a matsayin siffa ta alwakilu wannan babu laifi, amma a matsayin suna mai zaman kansa bai inganta ba. Ko da dai akwai hadisi da ya kawo bayaninsa, amma hadisin yana da rauni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure.